Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Najeriya ta nemi matasa biyu, ɗan babba Gawuna da Kilishi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sanda ta kasa ta gayyaci wasu mutane biyu daga Kano domin gabatar da su gaban sashin musamman ta bincike FID Special Tactical Squad Abuja don amsa tambayoyi kan wani rahoto da aka kai ga babban inspektan 'yan sanda na kasa. Wannan na kunshe ne a cikin wata wasika da aka aike wa Junaid Aminu, wadda aka fi sani da Kilishi, daga Charanci, Kano. Tasiru Awwal Musa, wadda aka fi sani da ɗan babban Gawuna, daga Hotoro Kudu Road, Kano. Wasikun da aka fitar a ranar 21 ga watan Agusta na 2025 an umarce su da su bayyana a ofishin FID, hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Abuja, a ranar 27 ga watan Agusta na 2025 da misalin ƙarfe 10 na safe. Wasikar ta ce wannan kira ba wai hukunci ba ne, illa dai wani binciken gaskiya gaskiya da ake gudanarwa bisa doka domin tabbatar da adalci da gaskiya bisa tanadin sashi na 53 na dokar gudanar da shari'ar laifuka ta shekarar 2015. Wannan wasikar ta fito ne daga hannun DCP Dauda Iliya Ayuba, mataimakin kwamishinan 'yan sanda, FID Special Tactics Squad, hedikwatar rundunar 'yan sanda Abuja. Duk da dai wasikar bata fito karara ta bayyana dalilin gayyatar matasan ba, amma rahotanni sun bayyana cewa Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ne ya kai korafin matasan kan zargin cin fuska a kafafen sada zumuntan zamani. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.